Chairman ɗin Munazamatul Quran Islam Cross River. Gaskiya sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, za mu dube ta fuska guda biyu ko uku. Na farko, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma musifa ce ta riga ta zo. Amma ni shawarar da zan bayar, ba wai a hana sallar Juma'a ba ne, mu ba yarda hana sallar Juma'a ba, sai dai a takaita, kamar yadda muka kamar Indonesia ne suka yi, aka rarrabu, aka rabu gab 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 gab, aka rabu gab gab. Abin da ya kamata kenan a yi. Mataki na biyu kuma, abin da muke ba gwamnati shawara, musamman masallatai da majami'u, coci, a kawo mana wannan man wanke hannu da na'urar da za ta dinga tantance mutane kafin a shiga. Na uku kuma, yana da kyau kafin a ɗauki wannan matakin a yi feshi, kamar yadda muka ga wasu jihohin duk sun yi. Amma mu da musulmi mun riga mun san annoba. Ita kuma annoba idan ta zo, kamar yadda manzara sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, azaba ce Allah yake aika wa mutane. Allah subhanahu wataala ya azabtar da wasu, wasu kuma ya musu rahama. Amma wai a takaita zirga zirga ko a hana sallah a abin nan, gaskiya ba shine ci gaba ba.
Tell us the measure,
My name is Imam. My name is Imam Kabir.
the measures the government has taken to curb the menace of spread of coronavirus.
Just like I said, Cross River State is always number one. We appreciate the proactiveness of His Excellency in the person of Professor Ben Ayade and the Ministry of Health led by Betta Edu. We appreciate them for the enlightenment and making sure that they make provision for some of these kits in order to prevent against the COVID-19, which all the imams are aware, and we are advised to give us that social distancing, which we know in the mosque, crowd comes to worship. For the time being, we are advised to hold on and make sure we observe our prayers at home, congregational prayers at home. So we appreciate them. At the same time, we pray for them, and we advise all the Muslims to make sure that they should wash their hands and make sure they sanitize their hands always. We pray may God the Almighty.
Thank you.
Yakubu, chairman ɗin Munazamatul Quran Islam Cross River. Gaskiya sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, za mu dube ta fuska guda biyu ko uku. Na farko, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma musifa ce ta riga ta zo. Amma ni shawarar da zan bayar, ba wai a hana sallar Juma'a ba ne, mu ba yarda hana sallar Juma'a ba, sai dai a takaita, kamar yadda muka kamar Indonesia ne suka yi, aka rarrabu, aka rabu gab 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 gab, aka rabu gab gab. Abin da ya kamata kenan a yi. Mataki na biyu kuma, abin da muke ba gwamnati shawara, musamman masallatai da majami'u, coci, a kawo mana wannan man wanke hannu da na'urar da za ta dinga tantance mutane kafin a shiga. Na uku kuma, yana da kyau kafin a ɗauki wannan matakin a yi feshi, kamar yadda muka ga wasu jihohin duk sun yi. Amma mu da musulmi mun riga mun san annoba. Ita kuma annoba idan ta zo, kamar yadda manzara sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, azaba ce Allah yake aika wa mutane. Allah subhanahu wataala ya azabtar da wasu, wasu kuma ya musu rahama. Amma wai a takaita zirga zirga ko a hana sallah a abin nan, gaskiya ba shine ci gaba ba.
Da ta ba mu sako daga shi shugaban wannan jiha, wanda shi ne gwamnan Ben Ayade. Sakon shi ne abin da ta faɗi na ɗaya, muna sane da
Please immediately report to the nearest health facility.
I want to thank you all for this opportunity to come to your midst, and I strongly apologize that my hair is not cut.
Whatsoever lies in the heavens, the creator of the earth and whatsoever lies beneath the earth, the creator of what lies between the heavens and the earth, of those that we know their names and those that we don't know their names. Ar-Rahman Ar-Rahim.